Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan a Bauchi wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wato Sheikh Professor Isa Yelwa ya yi martani wa Dr. Jamil, inda wato ake ta cece-kuce a game da martani da ya yi, inda yake cewa bai kamata a ce wayannan suna cikin wato dattawan da za a rinka kira suna yaɗa da'awa ba. Amma menene ra'ayinku a game da furucin da Professor ya yi? Shin kuna kallo furucin da ya yi gaskiya ne ko kuma yaya? Ya kuke kallon gudunmawan da shi ma wato Dr. Jamil yake bayarwa? Muna so ku faɗa mana bambance-bambancen ra'ayinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji ka fitar da mu daga kasuwar wawaye. Amin. Zan ɗan karanta muƙaddima ne na inda za mu tashi, amma ba tare da mun karanta mun shiga cikin asalin karatu ba, sai in Allah ya kai mu darasi, saboda mun riga mun ja lokacin. Babin da za mu shiga shine babu sujudi sahw. Babu sujudi sahw. Wato babi ne da zai karantar da mu sujada ta rafkanuwa. Abinda ake nufi da sujudu sahw, wanda Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ce, sujudu sahwi ibaratun an sajdatayn yasjuduhuma al-musalli li jabri al-khalal al-hasil fi salatihi min ajli sahw. Abinda ake nufi da sujudu sahw shine waɗansu sujada guda biyu da mutum yake yi a cikin sallah domin ya gyara wani kuskure ko wani tasgaro ya toshe shi da aka samu a cikin sallarsa sakamakon rafkanuwa da ya yi. Wannan rafkanuwar tana faruwa ne sakamakon ko dai ƙara wani abu da babu shi a inda mutum ya yi, ko rage wani abu da ya kamata akwai shi inda mutum bai yi ba, ko kuma shakka akan an yi ko ba a yi ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke jawo a yi asahau, sai a ce an yi rafkanuwa. Idan aka yi rafkanuwar kuma sai a gyara ta hanyar abin da ake ce sujudu sahau, sujadar rafkanuwa. Shine muka ce waqad Wa qad ittafaqa jamaahirul ulama'i ala wujubihima ala sahi fi salatihi bima yujbaru bihima. Jumhurin malamai sun yi ittifaki cewa sujudu sahau ɗin nan hukuncinsa wajibi ne idan har mutum ya yi rafkanuwar da ba ta iya gyaruwa sai idan an yi sujada, kamar irin yadda ya tabbata a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi yake yi. To muna roƙon Allah ya ci gaba da haɗa kan malamai, ya kuma ci gaba da haɗa kan musulmai da musulunci. Ya ba mu ikon wato aikata alkhairi har zuwa makomanmu ta ƙarshe. Kada ku manta, za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wannan furici da kuma martani da ya yi. Sannan ku yi mana sharing. Mun gode.